تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 11, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Satin da ya wuce mun fara muƙaddiman wannan littafi, wato At-Tauba lil Harith bin Asad al-Muhasabi, wanda muka fara magana kuma muka yi gabatarwa akan cewa littafin yana ɗauke da abubuwa guda uku. Na farko, tuba. Abu na biyu, hukunce-hukuncen da suka shafi tuba lil imamin Nabulusi, kamar yadda za mu gani. Sannan kuma rawa na kisasu ta'ibin, za mu ga abubuwa na ban sha'awa daga kissoshin masu tuba a cikin littafin. Da haka littafin yana ɗauke da kashi uku na saƙo waɗanda muke so insha Allah ta'ala mu yi bayani a kai gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu. Kamar yadda muka yi magana wancan satin, mun yi magana akan cewa tuba abu ne muhimmi, kuma ba wanda zai tuba sai wanda yake ganin girman Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake kallon makoma, ita ce lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gaya mana, mun yi magana ran nan cewa yakan yi istighfari ya nemi gafara Allah rana ɗaya fiye da so 70. Kuma mun karanta cewa tuba shine da'abus salihin, kusan shine ɗabi'an duk mutanen kirki. Zaka ga suna ta ƙoƙari su tuba saboda suna hangen fa inda za a je. Baya da mutum zai gane cewa za a je lahira sannan ya zama bai tuba, kuma sannan ba zai dage aiki tukuru ba. Tunda mun yi magana da ya magabata, duk wanda rashin lafiya ya kama shi ya ga alaman zai bar wannan gidan, to yakan bar gidan nan ne yana kuka. Kukan nan yana tuba ne yake kuka saboda gudun abin da ke yanzu. Ba abin da ke gabanmu yanzu banda abin da ya ta dalilin mutum huɗu suka zo suka ɗau jaririn da ake masunan uwan nan ta riƙe, ta yi kuka, ta yi kuka akan su ban mata jaririn nan su tafi da ita. Suka ƙi, suka ɗauki jaririn suka sa cikin tukunya da ake dahuwa abincin suna. Jariri kafin ka ce kwabo ya riga ya dahu a cikin tukunya. Wasu suka faɗi, ita ma ta suma, sauran mutane suka faɗi suka suma. Abinda za mu iya kenan mu suma. Sauran mutane kuma suka tsere, suka tattara 'yan sunan nan mutum 10 mata suka yi daji da su, kowa na kallo. Ta ai kaga dole akwai abin da muka yi ma Allah. Wannan tsoron da muke da shi na ba mu iya yin komi, akwai abin da muka yi ma Allah. Domin mutanen da ke kan mashin, ga mutane a cikin gidajensu, ina tabbatar ma ko suna harbi aka fito da kibiyoyi suna gudu ana bi ana harbi ta ko'ina, wallahi sai sun yadda yaran masu sun karanci su kyala matan su gudu.
Ai malam, taruwa ma taruwa suke.
Taruwa suke suwa?
Eh, akwai ƙauye da na yi magana can wajen hanyar Gwiwa.
Eh.
Sai na ce ma 'yan ƙauyen nan, mun yi magana da shi dan ƙauye, na ce mishi me yasa ake sun taɓa yin haka.
Eh.
Sun zo su 10 da suka hana su yi abun, za su zo kusan su 50 da wani abu.
Su dawo.
Eh, ya ce akwai wanda kuma suka tare su a cikin gona, suka kira ƴan uwansu suna cikin gona sun ƙi yadda su tafi. Sun tarbe su su mutanen ƙauyen. Sai suka kira wasu daga can su dinga zuwa a mashin. Ya ce dole haka muka haƙura. Suka kakkashe wani daga cikinmu kuma suka gudu.
To Allah ya ba mu mafita. Ma wannan su huɗu suka zo ma, kaji mutum huɗu ne. Kafin a yi masu komi su kira kuma sauran su zo.
Wallahi sun ce duk in ka taɓa wani daga cikinsu to ku ba ku da zaman lafiya.
Kai malam, tsoro ne kaman mu kawai da tsoron nan. Wannan masifar sun riga sun gane mu matsoratan banza ne, ba mu iya komi. Da tun farko dama in sun zo sun san mutane na wani abu, a fito ai ba ta kashi, a fito ai ba ta kashi. Kakkamanta ba su yan adam ne, mu ma yan adam ne. Amma ba ma komi duk inda suka zo ko ina suka tare. To bari in baka labari ka ji, bari ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ka gane dai ni ba facca ne mu fito, ina gane, ina so ku fahimci abin, ku yi rabɗin karatun nan cewa akwai abin da muka yi ma Allah ne ya sa mana wannan masifaffen tsoron. Akwai inda suka kama mutane, Da suka kama mutane suka tara su gaba ɗaya, suka kwashe su, suka ce a daji da su. Sai suka sa mutum ɗaya suka ce ya raka su ya kai su inda suke tarawa. Da suka tafi suka shi kaɗai ke raka su da bindiga shi yana mutane sun fi 100. Ya tattara su ya nufi wuri inda ake kaiwa. Sai wani yayo baya baya ya ce mana ɗansa, ya ce in na riƙe mutumin nan za ka iya ƙwace bindigan nan, mu ma mu samu mu ƙwaci kanmu. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ƙyale shi. Ya ƙara yin baya baya ya ce ma ɗayan, in na riƙe mutumin nan za ka iya ƙwace bindigan nan? Ya ce zan iya, amma ya za a ƙwace ta? Ya ce kai ba ruwanka, zan ce mai ina jin fitsari. Idan na ce mai ina jin fitsari zai ce kukuyi gaba ne, ni kuma ya tsaya kaina, sai in damƙe shi daga nan, kai kuma ka zo. Da ya zo ya koce zai ji fitsari, yana jin fitsari, ya ce yi. Ya tsaya fitsari, su ko ya ce ku gaba ku bi nan. Suka fara tafiya. Da ya damƙe shi, ya kozo ya gama fitsarin nan, ya damƙe shi ya riƙe. Wannan ya zo ya ƙwace bindigar. Ka san abin da ya ƙwace bindigar kawai sai fara makyarkyata. Ya kama makyarkyata da bindigar can ƙarshe kawai ya jefar da ita can. Shi kuma ya ɗauka yin shi daga nan sai ya to auna yanzu wannan taro suka yi.
Mana akwai abokina mara da kama shi. Da suka kama shi suna tafiya akan mashin ne. Sai dogara kafan shi.
Eh, sai mashin ya tsalle.
Kama shi daji ya shiga wasu ka tarbe.
Yanzu dai so kake a ce daidai ne abin da suke ake yi. Ba ma motsawa ne, ka gane abin da nake so ka yi? Akwai inda muke da dama ba ma yi, akwai inda ba mu da dama. Amma babban abin da nake so ka gane, akwai abin da muka yi ma Allah muka zama haka. A nan hanyar airport nan suka kama suka tare hanya, su sanda itatuwa suka riƙe. Wani mai ƙarfin zuciya ya hango ana abin da ake, sai ya fito daga motar shi kawai ya taho. Ya zo ya ga kawai sanduna gare su. Yana zuwa kawai ya cafke ɗaya, shi ma ya kama kai bugu, ya ɗau sanda. Ya kama bugu, yana bugu suna bugu. Waɗanda ke kwance gaba ɗaya ba wanda ya tashi ya taya shi, har suka buge shi da sandan, su na kwance ba su tashi ba. Suka jijji mai ciwo. Ai abu ne ya faru gashi nan kana ji ka ji. To ka ji ko? To na kwancen nan ba su motsa ba fa. Kuma da itace ne fa, ya gani da itace ya zo ya ce waɗannan yan yaran za su tare mu, duk yawan nan jama'an nan mai kwance a ƙasa. Sai ya wuto kawai ya taho, yana zuwa ya buge ɗaya, ya ɗau sanda shi ma yana bugu suna bugu, na kwance kuma na kwance ba su motsa ba.
A Karbala a gudu nan da aka yi ya sun kashe mutum 20, amma sai da aka kashe tsohon soja ne bai taɓa misin ba. Yana harbi ana yin kansa, yana haka ake yi, aka ce kar a hakura, sai da aka kama shi kuma yana so gida ya tsinko su da aka hana shi, sai da aka kai shi tatas aka kare su.
Ni kawai abin da nake so ku lura, ban ce ku je ku yi, ban ce a shiga haɗari ba, ban ce a shiga abin nan ba. Abin da nake so mu gane dai akwai abin da muka yi ma Allah ya mai da zukatanmu haka. Shine kawai abin da nake so a fahimta. Dan da ba haka ake ba. Andalus lokacin da suka saki Allah suka dinga zunubi ba sa tuba, sai da aka zo aka yi gaje-gaje da su, aka kakkashe mata a cikin masallaci, aka yanka aladu, aka ɗauko mata gaban iyayensu, gaban 'ya'yan matan da ba a taɓa ganin su ba ma suna kula cikin gida, aka yi ta zina da su a cikin masallaci gaban iyayensu. Bayan nan aka fito mata suka riƙa kama mutane a lokacin Wazirul Alƙami, kuma baya baya 'yan Shi'a suka dinga yanka mutane har sai da tarihi ya ruwaito. Ibnu Athir yana cewa inda ba dan kada a ɓoye tarihi ba, ba kyau, da wannan wurin nan ya kamata ma mu ɓoye a tarihi, kada mu bari mu faɗe shi a duniya, duniya ta san abin da aka yi. Ya ce da aka dinga yin haka nan sai da mata suka riƙa yanka maza, su zo su hau bisa cikin namiji su yanka shi, in wuƙar ta ƙi kama su ce tsaya mu waso wuƙan mu dawo, ya ce to su je su waso wuƙa su dawo yana kwance, su zo su ƙara yanka shi. Bai da gudu, bai iya gudu. Ka dubi yanzu waɗannan mutanen 100 fa da aka riƙe bindigan nan, aka matse shi, aka ƙwace bindigar shi ya fara kyarma. Cikin su fa ba wanda ya ruga, kuma ba a ɗaure masa hannu ba, a ɗaure masa kafa ba. Sannan ba za ku yi tunanin akwai abin da muka yi ma Allah ba? Gudu da kafar kama ya gagara, kana ganin wuya? In ba akwai abin da muka yi ma Allah ba, ya za a mai da mu haka? Mutum 100 fa, mutum ɗaya ya raka su da bindiga, an kama ɗayan an riƙe, an ma ƙwace bindigan. Amma wanda ya riƙe bindiga ya fara kyarma, ya ɗauka ya jefar, kuma duk ɗarin nan ba su gudu ba, suka kasa shi har ya ɗau bindiga ya ci gaba da kora su a tafi a kai su wurin da ake tarawa. Haba ya jama'a, Wallahi akwai abin da muka yi ma Allah. Kawai mu tuba, za mu tuba, kawai mu tuba har Allah ya dawo mana da ruhin mu na da, irin yadda muke da tunani, ya zama muna da zuciya, za mu iya yin wani abu. Amma in ba haka nan muka, ni dai ban yarda cewa ba mu Allah komai ba. Kuma yanzu bari ba ku misali, yanzu ku ji wasu abubuwa guda biyu. Jiya aka turo min wani rubutu, wata ta yi comment, chatting ne. Abin da ke sama farko ta ce, "Na gaji da jin wannan tsinannen wa'azin." Ta ce ita fa in dai a mata kishiya ne ma, ko a aljanna ne a haɗa ta da wata, gara a kai ta wuta ta sati ɗaya. Wata ta ce mata, "Ke kin kausan wuta?" Ta ce wallahi da gaske take, ita dai da a haɗa ta da wata a mata kishiya, gara a kai ta wuta ta sati ɗaya. Ta ce kuma maganar nan daga kai ma ka gani ko? To kun ji ko? To ka ji shi ma ya gani, yana da waya da gani, ka gani ma gashi nan wasu ma na nuna sun gani. Abinda ta ce kenan. Muna magana da wani ɗazu, shi kuma ya ce akwai wata da ya sani a Guntula kan, su biyu ne a gidansu, ita da mijin su da ita, su biyu ne wurin mijinsu. Ta tashi ta je wurin boka, ta ce abin da take so, tana so duk yadda za a yi a raba wannan 'yar uwarta da mijin nan. Bokan nan ya ce to abin da zai mata shine za a yi mata maganin da za ta niƙa narkewa kamar kyandir, ta ta narkewa, ta ta narkewa. Amma abin da za ta yi shine ta samu ta ɗauko rigar ita wannan kishiyar tata. Allah da ikonsa, ashe rigar iri biyu, guda ɗaya gare su, suna da guda biyu iri ɗaya. Da ta tashi rida a kan shanya, ya ta lallaba ta ɗauki ta kishiyan, ta ɗauki tata a matsayin ta kishiyan. Da ta dawo kuma ta ɗauke ta kishiyar ta ɓoye a matsayin ita tana tunanin na kishiyan ne ta ɗauka za ta kai ma boka, amma yanzu ita kuma ta ɗauke tata ta ɓoye. Ashe ta yi kuskure, tata ta ɗauka ta je ta kai ma boka, kuma bokan nesa har Nijar. To yanzu an yi aiki an gama, ita ta dawo ta ba ta magana kuma tana narkewa ɗin. To shi ne aka rasa yadda za a yi. Yanzu magani dai ya fi ƙarfin likita, ya fi abin nan. Shi ne ta ce wai aka ce to sai wadda ta raka ta ce ta zo ta ce ita ga yadda, ga fa yadda aka yi, ga yadda aka yi. To yanzu a tafi wurin boka ne a nemo ya kwance ko ya oho. To ka ji fa saboda abin nan ba. Sannan bayan haka nan kuma aka turo man wani audio shi kuma ɗazu, ita kuma wata tana gaya ma wata, ta ce akwai wani bokan shi kuma yanzu ya ce duk a nemo mashi mutane uku. Ta ce yanzu ta samu na ɗaya, ta samu wata ƙawarta ta ana ce mata Aisha, da ita kuma yanzu to yanzu tana kiran wata uwarta ce aminiyanta cewa boka zai masu aikin da za su samu kuɗi na ban mamaki, amma abin da za a haɗa abin nan ɗin da shi, za su kama mai ɗaki a wani wuri su biya kuɗi, sannan shi kuma bokan zai zo, su uku uku yake so yake abin nan ba, amma kowace zai zina da ita so uku, shine mahaɗin maganin. In ya zina da ita so uku, mahaɗin abin nan ba, to zai zo ne sai irin kuɗin da suke so zai masu. In kina son dubu dubu, ko kina son 500 500 ne, ko kina son kaza kaza, ta ce bari ma in turo maki sample ɗin kuɗin ki gani irin abin da za a yi. Kuɗi ne masu yawa za su samu in an yi masu haka nan da abin nan ɗinsu. To kun gani waɗannan abubuwan. To shi yasa kuma muke cikin musiba, domin mutane yanzu yau sun kai ga duk hanyar da za su bi, babu wata hanyar da take taka masu burki ta abin nan ba. To kuma zunubi ba dole ne fa mutum ya zama shi kaɗai da yake zunubin ba masifan take samu. Fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To saboda haka ni dai abin da nake dunkule mana maganan nan shine mafita, ni dai ya fahimta ta, mu ta tuba zuwa ga Allah, mu ta istighfari, muna tuba, ta yadda wannan masifan halin da muka shiga ciki da tsoro da rashin tunanin abin nan ba, wataƙila mu samu mafita. Amma mutanen nan sun gane tsoronmu ya kai tsoro, ba mu iya yin komi, ko mutum nawa aka tara, kowa jikin shi ya riga ya mutu, ba iya komi. Saboda haka ko ci aka yi maku ruga, ba a iya ruga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakalla, ya faru da ni, ni da abokina ɗan fashi da makami ya tare mu. Ni na yi kukan kura na faɗa masa, abokina ya gudu ya bar ni.
To.
Sannan ni kuma na ƙwace bindigan da addan duka, ya yanka ni da wuka, ni kuma na sare shi da addan, ya gudu ya tafi da ni.
To ya baka.
Ni kuma na dawo da addan da bindigan duka.
To ya kira su sun zo sun taru?
Na shi kaɗai ne.
Ka gani?
Da wuka da
Sanin da suka yi muna da tsoro shine, kuma sun san ba a komi, tunda yawanci waɗannan abubuwan nan za su zo su yi a lokacin. Shi wannan fa da yake gaya man na jiya, inda aka ɗebi jariran nan, a inda aka ɗau jaririn nan aka saka a tukunya, da fa suka ruga suka je suka samu jami'an tsaro suka yi masu magana, sai suka ce aiko mun gansu sun wuce nan wurin, ta nan suka wuce, ko wallahi mun gansu sun wuce. Da fa mutum wajen 10, mata da maza da yara, ana ta ihu, amma sai suka ce wai sun gasar da suka wuce ta nan. To sun san ba a komi. Hukuma da kan wannan fata ba ta fa iyawa. Ina gaya muku maganan gaskiya, suna iyayen su, amma fa aikin na yafi ƙarfin su wallahi. Kuma ma Allah shi kaɗai ne mafita. Ni fa ba ta ne hukuma ba sa aiki ba, hukuma suna yi, amma wannan ibtila'i ne daga Allah ya riga ya zo. Mafitan shi kawai mu koma zuwa ga Allah, ko an ki ko an so, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Ai da ba matsalan, to tunda ko matsala ta zo, asalin abu babu, to lokacin da ya faɗo mu ya kawo shi shine sakin Allah da muka yi, sakin daidai, sakin gaskiya, sakin abin da ya cancanta. To yanzu ko muna son mu koma daidai ɗin nan, babban abin shine istighfari, tuba da istighfari. Shine fa makasudin karatun littafin nan. Ba ni na ce zan gyara ba, ba ni na ce, ni ma duk muna ciki ne, inna kullum fiha. Amma kowa ya koma ya tsaya tsakanin shi da Allah, ya kalli inda yake ba daidai ba, da wanda kake iya ganewa ma da wanda ma baka ganewa. Kai ka koma ma ka riƙa yin istighfari irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa ne afdalul khalqi, shine mafificin halitta. An gafarta mai ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, ai da aka tabbatar masa haka. Amma fa shi yake cewa Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu, ku ji ƙarshe ma, wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma antal muqaddim wa antal muakhir wa anta alladhi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Ni a fahimta ta wannan ita ce mafita kawai. In kuma ba a bari ba, watakila wata rana ko bani raye za ku ce na taba gaya muku. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin shi malamin kanshi, al-muhasabi al-imam ko aka ce nish'atuhu, yadda malamin ya taso, wannan jijjigen malami, yadda Allah ya sa ya taso, wato ya taso nash'atuhu, sai aka ce fi awaili an-nisful akhir min al-qarn ath-thani al-hijri ala wajhi at-taqrib. Wato wannan bawan Allah ya an haife shi a can wajen farko farkon nisful akhir min al-qarn ath-thani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To shi ya fito a cikin ƙarshe ƙarshen ƙarnin thani, kaga wajen tabi'ai kenan, wai farko farkon abun nan din su, rabi wajen rabin lokacin, ya kusa shiga cikin lokacin tabi'in kenan, amma dai farko farko shi yake alhijri ala wajhi taqrib, kusa kusa dai haka. ولد الإمام الجليل الحارث بن أسد بن عبد الله المحاسبي في البصرة. An haifi wannan jijjigen malami, wato wanda mai daraja, Al-Harith bin Asad bin Abdullahi Al-Muhasabi a Basra, ala abin min abin kana ala janibin kabirin min athara. Babansa yana da wadata, mutum ne wanda yake yana da dukiya sosai, ya fito ne a gidan wadata. To yawanci wasu sai su ce idan wadata ta samu wasu lalacewa suke, wasu kuma in wadata ta samu ta zama masu wa'azi. Mun taɓa karanta kissa ta Imamul Baji da kuma Ibnu Hazm ko? Aka ce Imamul Baji ya fito gidan talakawa, Ibnu Hazm ya fito gidan mawadata. Sai suka yi munakasha ta ilmi. Ibnu Hazm ya yi karatu ta dalilin shi kuma abin da ya kama shi. Wata rana an yi masu mutuwa gidansu na masu kuɗi, sai aka ce wurin zaman ta'aziyya shine cikin masallaci, nan za su zauna su riƙa karɓan masu yi masu ta'aziyya. Shi ɗan gata ne, saboda haka ya zo cikin masallaci kawai sai ya zamansa bai tahiyatul masjidi ba. Sai malamin su na gida ya riƙa hararar shi yana nuna mashi ya tashi ya tahiyatul masjidi, ya za a yi mutum ya shigo masallaci kawai ya zauna. Har ya gane, ya dai masa ishara ya tashi ya sallah raka'atayn, ya tashi ya sallah raka'a biyu.
Bayan azahar ne aka tafi makabarta, aka ja aka kai gawa, aka dawo, kuma aka zo bayan la'asar ya ƙara shigowa masallaci, sai kuma ya kabbarta nafila zai yi bayan la'asar kuma. Sai shi kuma wani ya riƙe shi ya ce mashi, ya za a yi sallar nafila bayan la'asar? Ya ce kai, an maida ni ƙwallo, ɗazu na zo na zauna an ce in yi tahiyatul masjidi, yanzu kuma na yi tahiyatul masjid an ce man ba a yi. Kai, kuɗi ba su yi ba ma. Ba abin da zai sa mutum daraja ya ce kamar ilimi. Kaga yanzu gashi nan wanda ba su kai shi abin nan ba, an kaɗa shi nan, yanzu an kaɗa shi nan. Daga wannan ya ce kai, ba abin da ya fi masa banda kawai dage manta da gidan da ya fito ya nemi karatu kawai ya ilimi. Ya dage ta karatu, kafin 'yan shekaru har ya fara munazara da shi da manya-manyan malamai. Shi kuma wancan baji talaka ne bi ma'anar kalima. Kuɗin ma da zai sayi fitila ko mai wanda zai riƙa kunna fitila bai da shi. Saboda haka da daddare shi in zai karatun shi sai dai ya riƙa bin masu gadin gari wanda suke yawo da fitila irin kamar fitilar ruwa ta daɗin nan wanda ake ma famfo ta haske. Sai ya ɗauki kayan littattafan shi in zai rubutu ko in zai karanta, sai ya riƙa bin su. Duk inda suka zauna shi ya zauna, ko dai ya ta rubutu ko ya ta karatu. In suka tashi za su tafi, su to malam mu fa za mu ci gaba da tafiya. Ya ce mu tafi, ya ƙara ɗaukar kayan shi bi su. Inda suka je suka aje fitila su su koma su yi ta hirar su can gefe. Shi kuma ya zauna ga fitila ga masu gadi can zaune, shi kuma gashi yana amfani da hasken fitila yana rubutu. Haka zai ta zagaye gari shi da su cikin dare, sai asuba ta kusa, saboda kuma ya samu thuluthul akhir sannan ya ƙyale su ya ce sai gobe. Ku auna wannan, ku kalle mu mu kuma yanzu fitila ko ta ina fitila, idon mu ne kaɗai yanzu bai fara haske a duhu ba. Amma duk inda mutum ya shiga ga wayar shi, ga wannan ya latsa wannan, ya kunno ta nan, ya kunno ta nan, haske ko ta ina. Amma fa babu karatu. Ba mu damu da amfani da wannan ni'iman da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ba. Ga kayan rikodin da za ka yi rikodin ɗin kayan abinda duk aka karanta, in kana so ka je ka maimaita sau 100, ka je ka maimaita sau 100 ka ji. Imamul Bukhari ya taɓa sayan alƙalami da dinari guda. Yana rubutu a makarantar da suke karatu, ana ɗiba karatu, alƙalamin shi ya kare, ya rasa yadda zai yi, ya fita feke alƙalami a wuce shi. Ya yi abin nan sai ya ɗaga alƙalamin sama ya nuna ya kare. Wa zai ban alƙalami da dinari guda? Aka yi rige-rigen bashi. Yanzu dinari guda wajen 100,000 kenan da wani abu. Ya ce a bashi alƙalami, wannan alƙalamin da ka sani na gamba shi aka bashi akan wajen 100,000, saboda kada wata mas'ala a faɗi ta kucce mai. Nan mun karanta duk cikin Ulul Himma. To saboda haka Imamul Baji sai suka zo suna gardama da shi da Ibnu Hazm. Ya ce mashi kakka ja da ni, domin kai kayi karatu ne fa ƙarƙashin chandeliers, ƙarƙashin chandeliers kai karatu, baka kwatantawa da ni da na ci azaba wajen neman ilimin nan ina karatu cikin fitilan masu gadi. Shi kuma ya ce to ai yasa za ka yi kurakurai da yawa kai kuma, tunda baka da isasshen haske, tunda baka da haske da yawa dole wajen rubutu kai kurakurai da yawa. Ku gane munakasha suke ta ilmi, wannan na maganan wannan ne daidai, wannan na daidai. Ce kakka manta fa kai ƙarƙashin candiliya kai karatu, so kai dan gata ne, baka sha wahalan ilimi ba. Shi kuma ya ce eh wannan shi yasa zan fi ka faɗin daidai, domin ni ina da tantance abin da na rubuta, kai ko a ƙarƙashin fitilan masu gadi kai gadi kai karatu, don haka dole akwai kurakurai da yawa a cikin rubutunka. Ina so ku fahimci abin ne kawai. To mu kuma yanzu ku auna mu. Saboda haka sun yi wahala, kuma duk maganan wahalan nan fa da suke yi duka ba fa so suke su samu shuhura ta duniya ba, dan a ce masu su wane ne a duniya. Abin da suke so shine su gano hanyar daidai, su bi daidai, su rayu akan daidai, su mutu akan daidai, dan a haɗa su da waɗanda suke daidai a lahira. Shine kawai manufansu. Ba manufan a ce sun shahara ne a riƙa faɗin su a ce su suwa ne ba ne, wallahi ba haka ba ne su. Domin su ɓoye kansu ma suke yi don shuhura. In suka gane an san su da yawa, sukan tafi su ɓace su mutu ma a duniya ba sai ku kalli nan da muka yi magana Imamul Ghazali Abu Hamid, ai ba ɗan Saudi, ɗan Misra ne. Ya tashi daga abun nan ɗinsa, ya tafi daga nan, ya tafi daga nan, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya je ya ga an san shi da yawa, ya yi shuhura, an san shi a wajejen waɗannan yanayin Misra, sauran ƙasashe da ke kusa da ita.
Mana yi kuskuren garinsu. Daga nan ya ce bari ya tafi Saudiya kawai, ɓace cikin bayan Allah, bari ma ya riƙa sharan masallaci kawai a Saudiya a cikin maharami don kada mutane masu gane shi, ya ɓace a ƙarshen rayuwarsa gara ya ɓace. Aka zo ko suka gano shi a wurin, domin tunda magana ce ta ilmi, duk inda ya zauna a ilimin ake gani, duk motsin da ya akan ilimi ake. Suka ce wannan mutumin ba wasa ba ne, akwai alama ta cewa lalle wannan bawan Allah ne. Don haka aka gano shi. Amma da ya gane an gane shi daga nan ɗin ma, sai ya ƙara fita daga nan ya tafi wani wuri wanda har yanzu aka ce ba ma san daga nan inda ya mutu ba, saboda ya ɓace ma mutane, ba shuhura suke so ba. Bayan kuma yana da rubuce-rubucen shi da yawa. Mun karanta cikin mawaqif imaniya, wannan ba sarki ne ma, ba wai wani ba, sarki ne ma shi. Amma da ya kai shekara 60, ya ce yanzu fa shekarar shi 60, to yaushe ya samu dama ya yi aiki, yaushe ya samu dama ya yi tuba? Yana ta ƙara shiga cikin abin. Da haka ana gadin shi da daddare, ya lallaba ta inda ya ga masu gadi sun yi bacci, ya zura igiya ta nan kawai ya sauka daga gidan mulkin ya gudu ya cikin daji. Ya je ya samu wasu da suke yin bulo, ya zauna wurinsu kawai yana aikin bulo saboda ya ci gaba da cin abinci. Idan ya samu na abincin da zai ci a wannan ranar, sai da yana aiki kawai koma ya ta ibada shi. Su kuma suka lura, suka kalli yanayin jikin shi, suka kalli abin da suka ce wannan jikin nan ba na mai wannan aikin ba ne, akwai dalili. Suka koma su ma suka ba sarkin garin su labari cewa ga wani fa, su a jikin shi da yanayin shi sun lura da mutumin nan ba cikin su yake ba, kuma shi ga abin mamaki, in yi aikin rana da zai samu abin da zai ci a wannan ranar bai ƙara yin aiki, ko ba yake ta ibada. Sai ce a ce ina neman shi ya zo in gan shi. Shi kuma da aka zo ga mai, ya ce shi bai buƙatar wani abu wurin wani yanzu, da aka bai zuwa wurin wani. Da aka gaya mai aka ce to wannan ko dole ya zama bawa ne daga cikin bayan Allah, bari shi ya zo ya gan shi. Da ya taho ganin shi, ya ga an taho sai ya gudu. Shi kuma ya ce da wa aka haɗa mu, ya bi shi da gudu akan abin hawan shi, akan dokin shi, sai da ya tadda shi a daji. Shi tadda shi kure mai gudu. Sai ya ce haba bawan Allah, ka tsaya mana, ba wai cutar da kai za mu yi ba, labarin ka kawai muke so ka ba mu. Ya kwashe labari ya bashi, ce ni sarki ne, amma na lura da na kai shekara 60 ne, na ga to sauran nawa ya rage man in tuba in nemi abin da zan kuɓuta wurin Allah, in ci gaba da durmiya. Wannan shi yasa na baro na gudu. Sai ce to ai ma ni ma shekara ta 60 din yanzu kuma ga wannan abu. Ya ce to mu gudu tare. Sai aka ya daukai suka gudu, suka tsere, suka bar masarautunsu duka suka gudu. Malamin ya ce inda ba don gudun kada mutane su fitinu ba, da ya nuna mana inda suke, da ya yi ishara inda suke a Misira, domin zuwa suka yi ta bauta Allah sai suka mutu rana ɗaya a Misira, aka yi masu kabari ɗaya. Ya ce kabarinsu na nan, inda ba don gudun fitina ba da an nuna, don wannan akwai alaman cewa wasu waliyai ne daga cikin bayan Allah. Rana ɗaya suka mutu aka yi masu kabari ɗaya. Ya ce suna nan a Misira. To ka auna da ni da kai. Don haka wannan bawa Allah aka ce an haife shi a cikin wannan gida mai wadata. Wa janibun ghairu qalilin min ath-thaqafa, sannan kuma wani ɓangare wanda yake ba ɗan kaɗan ba na wayewa, akwai wayewa sosai. Ahallahu li an yakuna hurran fi ikhtiyari madhhabihi al-i'tiqadi ba'da muqarana wa mawazana. Yace wannan ya bashi dama, aka bashi dama, ya samu dama tunda akwai wayewa, mutum zai ɗaukar ra'ayinsa, sai ya ga shi kawai ya bashi dama ya zaɓi mazhabinsa na wajen aqida ba da muqarana, bayan ya auna muwazana, dan baban shi shi dan qadariya ne, shi yasa ake wannan magana. Hatta istaqarra ala ra'yi al-qadariyya fattakhazahu tariqan wa manhajan litafkirihi wa aqidatihi. To sai ya zama shi ma sai ya ɗauki wannan ra'ayin, amma daga baya sai ga cewa ba ra'ayin ba ne, dan ra'ayin asali na babansa ne. Ya fito ko? To babansa dai shi babansa dama dan wancan ɓangaren ne, shi kuma ga abun nan ɗinsa. Wala tahaddathna al-masadir, ay tuhaddithuna al-masadir an ummihi, sai dai kuma hanyoyin labari ba su ba mu labari ba game da mahaifiyarsa. Illa anna hayataha ma abihi kanat mustaqirra wa hadi'a fi adh-dhahiri ragama khurujihi an madhhabi ahli sunnati wal jama'a. Sai dai mamansa ta kasance kusan suna rayuwa da babansa rayuwa mai daɗi, saboda duk da cewa baban ya fita daga tsarin ahli sunna yana maganan qadariyya ne, sai ya zama na dai abun nan ne. Walakin al ahdath rubbama afsahat am diqiha wa tabarrumuha bi shududhi zawjiha.
Sai dai kuma yau da gobe labarai sun nuna mana wato maman ta samu kunci ko ta samu damuwa na cewa yadda mijinta ya falle daga ahlus sunna, matan nan ba ta jin daɗi. Saboda haka kun ga yadda su suke can ko mace wai dan tana ci, mu ko yanzu in dai mace na cin fanke wannan mai kumburin, wa kuke ce mai nan naɗaɗɗen nan mai kamar ƙadon doniya, donuts ko shi wannan nan naɗaɗɗen, in dai tana cin shi, tana shan ice cream, ta sha shayi, ta sha, in ma mijin nan duk kafircin da zai yi, wallahi suna zaune. Ba ta kai kukan shi cewa baya sallah, ba ta kai kukan shi cewa yana shan giya, ba ta kai kukan shi cewa shi mazinaci ne. Ta sani, ta sani sosai. To ma wata ta ce ita mijinta da dai ya ƙaro wata gare aure duk karuwan garin na ya kwasa ya riƙe kawai, ita dai da a ce yau mijinta ya aure, ya auro mata wata, gara duk karuwan garin nan ma ya kwashe su zama matan shi, ya ta karo ya ta fasikanci da su, ba matsala, ita dai kai kawai abun nan ne. To wannan ne za ta ga yana wani abu ba daidai ba, ta kai kuka ta ce abun nan ba. Su kuma iyayen su ma, idan da mace za ta kai kukan mijinta yanzu ta faɗi duk abubuwan nan da Salul Uthaymin ya faɗi rahimahullahu ta'ala, ko Sheikh Nasiru Sadi a cikin Qawaidul Fiqhiyya, wanda ya ce duk matar da ta kai kukan mijinta akan waɗannan, ko shi mijin ya auro matar da ta rusa waɗannan abubuwan, wajibi ne su rabu. Mijin nan a raba auren nan, auren nan ya rabu da kanshi ma, ba sai an sha wahala ba. Don wanda aka ce a raba su shine inda ta kai kuka ana maran mata fuska ko kuma yana zagin iyayenta, ko aka ce wannan wajibi ne alƙali ya raba su, kaga auren bai rabu ba. To amma waɗancan hudun, idan ana yin ɗaya daga ciki, auren ne ke rabuwa da kanshi, dole a raba auren nan, kowa ya kama gaban shi. Na ɗaya ya ce in ba ta sallah, duk matar da ba ta sallah ko mijin da baya sallah, ba a ca su ci gaba da zaman aure shi da wannan matar. Haka nan wanda yake zuwa wurin boka, ko shi ke bokanci yana sihiri ko ita ke yi, wannan ba zai yiwu su ci gaba da zama ba. Nawa? Na uku, ko ya kasance shi ba afif ba ne ko ita ba afifa ba ce. In an ce afif, wanda yake kamewa, ba a san aibin shi ba ta ɓangaren zina, wanda ake ganin ba ita iya fahimtar ta bai zina, ko shi iya fahimtar shi ba ta yi. Amma har miji ya gano matar shi tana zina, ko ya ga alamomi sosai da ke nuna tana yi, ko ita ta gano sosai yana yi alamomi, baya halatta su ci gaba da aure. Azani la yankihu illa zaniya aw mushrika, wa zaniya la yankihu illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Bai yiwuwa su ci gaba da zama. Uku kenan. Na huɗu, ta ga mijin nan yayi ma addini, wajen koyon addini, karatun addini, yayi mai riƙon sa kai na kashi, yayi mai riƙen po, bai damu da shi ba, bai da muhimmanci. Koko ita ce ta yi ma addinin riƙon po, ba ruwanta da shi, sai kawai duniyancinsa, sai shi ma duniyancin shi kawai sa, baya halatta su ci gaba da zaman aure in wannan abun huɗu ya kaɗu. To amma yanzu kuna ganin wannan akwai matsala mu a wurin mu kan wannan?
Malam, ko wannan matsala ta kare zaman lafiya.
Eh?
In dai da wannan za a zama mutane na kirki.
Eh.
Ya shi da nan to ba ko zaman lafiya ya kare.
Wannan shine gaskiyar ka fahimci ma maganar sosai. In kau dai waɗannan abun ba a maganin su ba kuma, to ba kuma radda za mu fita daga matsala. Ni ma na ƙaro ma. Waɗannan abun in dai za a zauna a gansu, mutum yana tare da masu yin su bai nuna damuwa ba, ba wanda ke damuwa. Ɗaya daga cikinsu duka nan in ka lura da yarinya ana aurenta za ta ɗauki ɗaya ta je ta faɗi a gida, to iyayen zazzage ta za su kaji fitinanna, to ke ina ruwanki, kabarin ki fa daban, kabarin shi daban an mutu. In dai dan ke baki sallah, shi yana yi mai matsala, abinda kowa da wurin shi. Ko ba haka ba ne? Ta kun san fa ina ganin ku daga nan in kuna magana, ina ganin ku kuna mitin ku biyu kuna tattauna, ina gani daga nan. So a bari ko in tada mutum daga wurin, ina gani ku ji dan ku bari. To kun ga waɗannan su ne abin da mutum zai tsaya ya kalla ya san cewa lallai ko muna da matsaloli manya-manya. Ya fito ko? Ta. So da shi nan ku duba nan su da suka zo, maman shi ɗan ya taso da ra'ayinsa, amma asalin gidansu 'yan ƙadariya ne. Mamansa ita kuma ba ta son wannan fahimtar, ita tana da ra'ayinta na cewa ita mijinta ya zai falle daga manhaj na ahlus sunna. Saboda aka da abu ya kai ya ƙi ya ƙiƙiƙaƙa, sai ɗan ya nemi cewa baban ya rabu da maman, ya ce kawai suke ta. Hatta talabahu ibnuhu al-Harith, kun gani, bi talaqiha li'annaha ala dinin Wa huwa ala ghairi, ala dinin ghairihi, ala dini ghairihi, shi yana kan wani addinin, shi kuma yana ala dinin ghairihi, yana kan wani addinin wanda ba wannan ba. Wa kana dhalika ala mar'a minan nasi inda babi taqi bi Baghdad. Wannan abun kuma a fili aka zo aka yi, aka ce kawai a raba rigima. Ke kai ce, kai ka ce alkali aka kai mawa, ce ba zai yiwu a ci gaba da zama haka ba, tunda ita ga fahimta, ga abun nan ɗinta, ga ɗanta kuma yana goyon bayanta. Bi Baghdad ba'da an kabura al-Harith wa sharafa rujula, bayan shi Harith din ya fara girma, ya kusa balaga lokacin abin ya faru, ya ce shi ba zai iya maman shi ta ci gaba da zama da baban shi ba, tun daga abin da baban shi ya ɗauko. Kuna dan daurewa ku gane? Kaga ashe ana rabu saboda addini babban abu ne wurin su. Kuma lokacin fa shi bai wani girma ba sosai, amma tunda mamansa na cikin kunci akan tana ƙarƙashin wanda fahimtan ba ahlus sunna ba ne, ce a rabu, ka rabu da ita baba, kawai ta koma ta bi manhaji wanda ya dace da ita, su shi kuma ya bi maman shi, shi ahlus sunna ne shi. Wa fi adani thara'i wa hurriyatul fikri, kuma yana ƙarƙashin lokacin wadata, duk da kuɗi ga baban shi da kuɗi ga wadata, amma suka zaɓi addini. Wa baina rubu'il Basra mujtama'ul ulama, saboda kuna nan cikin wannan lokacin abin nan din Basra, lokacin akwai jigajigan malamai waɗanda ake tare da su. Wa maidanu sibaq alladhi tanafasaha fi ko fi halbatihi ay madinatul Kufa, da abin da fagen rige-rige da ake na gwagwarmaya tsakanin malamai wanda aka yi a garinsa a wannan lokacin, wanda ake cewa madinatul Kufa, fi mukhtalafil ulumi wal funun. Saboda haka wannan bawan Allah ya taso a wannan ɓangare, a bangarori daban-daban. Nasha al-Harith ibn Asad na'im al-bali, saboda haka hadi an-nafsi, don haka ya rayu mutum ne da yana cikin nema, hankalin shi kwance, ran shi na tsatse, hurran fi harakatihi al-aqliyya, yana da yanci a wajen duk tunani na maganan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Yuwajjihuha kaifa yasha duna hajrin, yana juya tunaninsa inda ya ga dama, ba mai tare shi. Wala ilzamun bi ra'ayin muayyan, ko kuma tirsasa shi a ce sai ya bi wani ra'ayi na musamman. Wala bi halaqatin min halaqatil ilmi, ko dole ya tsaya liƙe a wata halka ta ilimi, duk inda ya ga dama yana zama ya kara abun nan ba. Allati kanat tamuju biha al-Kufa anadhaka, wanda wannan lokacin ya cika a Kufa duk akwai waɗannan bangarori. Wala'alla al-hurriya al-fikriyya ay inda al-muhasabi, a ana yi tsallake ko, wala'alla al-fikriyya allati azallat ay baita al-muhasabi ma hudu'il aishi, da wataƙila wannan tunanin da aka zama ya doge a gidansu, kana da ra'ayi, kana da kaza, tare da natsuwa, ba wani rikici, ga kuma wadatar rayuwa, ba ruwan shi da neman wani abu wurin wani, dan gidansu akwai kuɗi, ba zai bara ba, ba zai wani abu ba, zai nemi wani abu wurin wani ba. Ya taso wannan daman ta ba shi dama, kana sababan fi taulidi taqatin uzma min adh-dhaka'i inda al-muhasabi. Wataƙila wannan shine ya ba wannan malami ƙwaƙwalwa ta fita hankali, saboda baya da abun nan ba. Domin ga ɗabi'a, inda a ce akwai hanyar da za a ce ma mutum a ce ana sa ran yayi karatu, to shine inda zai zauna ba ruwan shi da me zai ci, me zai sha, me zai sa, mai aikin da kawai zai yi karatu. Kama mu yanzu ko an ma yaro haka nan sai ɓaro wani aikin ya saba kanshi. Tun da ka kalli fa yara, wani shi an biya mai makaranta, an mai komi, ya zo ya ci, ga wurin kwana mai kyau, daidai da gulob in ya mutu sai ya gaya baban fa, ya ce gulob ɗin ɗakin shi ya mutu. Ko ba haka suke ba yanzu? A ji a sayo gulob a sa mai. In fankan ɗakin shi ta tsaya ya ce abun nan ne. Wanda ma ya kai AC, AC ne a ɗakin shi, komi ya kunna kai, ba ruwan shi da ya kake biyan wuta, ya kake. In ya ga dama ya kunna wutan da AC ya fita ya basu a ɗakin su wuni kunne, ba ruwan shi da nawa kake biyan kuɗin wuta ko nawa kake abun nan. Wannan daidai ne? Ya kamata ko wutar bayi ce a in ka fito daga bayin ka kashe ta. Amma wani zaka gan shi a ɗakin shi sai dai kai ka zagaya ka kashe wutar, da fanka da AC da wutan bayi da ta waje da ta kwana da ta balkona da ta duk kunne suke. In ka je ɗakin shi ba soket ɗin da bai kunne, ko ba ka bane? To amma kuma maimakon ya dage ma a wannan ɗin ya biya shi, ya biya ta hanyar shi ya karatun da aka sa shi ya yi fice sosai ya goge. In ba sa ba sai ya ɗauki ƙwaƙwalwa ya kai ta wani wuri daban. Wani ya koma wajen masu kaɗe-kaɗe, wani ya koma wajen 'yan ƙwallo, wani ya koma wajen shirme, wani ya koma wurin 'yan mata. Kullum chatting yake da 'yan mata ba iyaka a duniya. To ko ci aka yi duk su fito auren su za ka yi? Ya ɓata lokaci da wannan yarinya, ya ɓata lokaci da hotunanta, wani ma har sai ya ciro hotunan ya lillika a bango. Hakan yana kwance kawai sai ta kallon hoto. Me ya karatu? Jaraba ta fito bai ci ba.
An gwada nan yara da yawa waɗanda suka haddace sunan 'yan ƙwallo, amma kuma an yi jarabawa ba su ci komi ba. Masu bincike suka ce da yaran nan sun haddace formulae na physics ko na chemistry guda daidai yawan team ɗaya na 'yan ƙwallo, to da duk jarabawa da aka yi masu sun ci akan physics ko chemistry. Amma mutum ya haddace 'yan ƙwallo na Argentina, ya haddace na Brazil, ya haddace ga sunansu da ɗan karen wuya ma, amma shi duk ya haddace su, ya san nambobin da suke bugawa, ya san ɗan ƙwallon da ya fi kuɗi a duniya, ya fi tsada wajen ƙwallo. Wani kuma shi ya koma wajen musicians, ya san duk makaɗi, duk wani abu. Wasu sun koma 'yan wasan kwaikwayo, duk 'yan wasan kwaikwayon nan mutum ya haddace sunansu da 'yan matan da mazan. To ita kwakwalwar nan kawo ta kwaso shirme ta cika, ina za a samu wurin da za a sa kirki? Babu. Haka duk wanda ka kira mai waɗannan yayi, kuma gashi musulmi, ka kira mai sunan sahabbai 10 da aka yi masu bishara da aljanna sai dai ya mutu, ka ce kawo su, to bai yi ba. To kaga waɗannan su abun nan ne. Saboda haka ga wadata amma yanzu amma ta banza. Yaro na cikin wadata, yana cikin abun nan, bai yi abin da aka sa shi ba. Kuma ya dawo yanzu ya fara son kuɗi, yana so ya ji daɗi, yana so ya abun nan. Shi yasa nake gaya ma waɗanda suke kuskure, wai mutum ya riƙa cewa wai shi ya fi son wai ya samu namiji ba mace ba. Kai dai ka roki Allah ya baka na alkhairi, in matan ya baka, in mazan ya baka, shikenan. Amma kai mutum ya concentrating wai shi dole namiji ne, wai in ba a haihu mai namiji ba, wai har ma saboda iskanci wai yanzu mata wai su da kansu mata wai in ta samu cikin mace ta je ta sa a zazzage shi, wai ita ta samu rabi ne, ita full take so ba rabi, wai Allah ya bata rabi. Ka ji wai yau an waye gari ɗiya mace ba ta son yar uwarta ɗiya mace, wai in an tabe ta sai ta ce rabi aka samu. Yasa su ma yanzu an je asibiti aka yi scanning sai su ki faɗin mace ce ko namiji ne, sai su bar wurin space din su bashi blank. Saboda watan aka nuna mata aka ce female ne ta gani, sai ta ce inna lillahi, rabi rabi. Sai ta nemi wani mugu can ta ce mai abin da take so a zazzage rabin nan a fitar da ita. To ki haƙuri ki bata, ta ce a ai sauri take yanzu ta samu ita full take so, ba ta son rabi. To kuma in an zo aka samu matan ɗiya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce wanda Allah ya azurta shi da 'ya'ya mata guda biyu ya ci gaba da tarbiyyarsu, uku ma aka ce, uku ko aka ce ya ci gaba da tarbiyyarsu har suka girma suka yi aure suka bar gidan shi lami lafiya lau, sun zama katanga gare shi wajen shiga wuta. Wasu suka ce biyu fa, ya ce biyun ma ka samu biyu. Aka ce ba wadda ta tambayi ɗaya, watakila da ya ce ɗaya ma. Amma a inda za a gane ɗaya ma akwai, saboda cewa wani yayi ya ce ɗiya mace a cikin gida haske ne a cikin gida, annur haske ne a cikin gida, babban abin nan tarbiyyarta. To kai ina ruwanka da ka zo ka ce kai baka son ta, sai dai ka ce namiji. To shi namijin wani ka sa shi karatun duk ka biya kuɗi, shi kwalle iya, sai yan ƙwallo sunan yan ƙwallo. Kuma yana ta ƙara girma, yana ta ƙara girma, sai ya fara jayayya da kai. In ka aje mota ya ɗauke ta. Ko a nan garin akwai mutumin da na san sanadiyar mutuwar sa, sanadiyar ɗansa. Jinin shi ya hau sai da ya kai ƙarshe, ban san ina ne ƙarshen hawan jini wani. Abin da ya faru, zowa ya ɗauko mota sai ya zo wajen mitin. Ba na san shi, na san wurin, ba ban san ina yanke kan ne kawai. A nan garin wallahi mutumin ne ya ɗauko motar shi ya zo wurin mitin. Ashe yaron ne yana so ya je yawo da motar nan, sai ya je nemo spiyaki a gida ya ɗauko, aka zo ana mitin, shi kuma ya zo ɗauke motar baban ana mitin, ya tafiye shi. Baban ne ya fito ba mota, aka fito mitin ba mota, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an ɗauke motar shi. Aka yi ta fama, an sace mota, an yi wane ne, hankalin shi ya tashi, jini ya hau, ya hau duk ƙololuwar da zai hau, jini ya hau. Shikenan bayan an wahala, rana ta yi wajen ƙarfe 3, sai wani mai gadi yana yawace sai ya zo ya ce wai menene ake ta abin? Aka ce motan wane ne aka ɗauke. Ban san faɗi sunan abin dan ku gane ina ne. Ce motan wane aka ɗauke. Sai ya ce a ba ɗauke ta aka yi ba, ina ganin wane ya zo ɗan shi, naga ya ja motan nan ya fita, ni dai ban san yadda aka yi ba, na ɗauka ma shi ya aikai, amma ina kallon shi ya zo ya buɗe motan nan ya shiga kawai ya tafi. Aka ce a haka ne? Aka ce haka ne. To a kira wayar shi. Aka kira wayar shi. Kai wane? Kai ne ka zo ka ɗau mota? Ya ce eh ni ne baba, na son je wani wuri ne kawai, ina da ƴan bukatu na, shine naga kai kana mitin ni kuma.
To me yasa baka zo wuri na ka gaya man ba? Ya ce a shi gaskiya ya nemo wasu biyaki kawai daga gida, shine ya zo ɗauke ya tafi. Bayan jini ya hau ya kai ƙololuwar da ba zai ma iya saukowa ba. Wallahi daga nan mutumin nan yana gaya maku sai ya fara mantuwa, ya fara abun nan. In an ce ai kaza kawai ba zai yi ba, in an ce ai kaza a sa shi aiki ya ƙi. Ran aka zo aka yi mita aka ce to mutumin nan fa ya riga ya burkuce, abin da ya kamata a yi a sallamai daga wurin aikin nan da ake mitin. Aka sallamai, aka ce za a biya shi sallaman shi. Kafin sallaman nan, kafin sallaman nan, malam kai a taƙaice dai ya mutu yanzu. Wannan ina zaune nan ba wannan abin nan ba, sai ga test kawai cewa Allah ya masa rasuwa. Har nan ban wayan shi na da ita nan kusan na san shi. To auna to wannan dan fa shine saboda ya ga ma yanzu suke da motan su biyu. To wannan nashi mai sauƙi ne da bai fara bugun baban ba. Akwai yaran da yanzu in suka ga sun yi girma, musamman ma aka zo aka ga ya gan shi shi gandame me, kai kuma baka da jiki sosai, bai tunanin cewa abin ba a nan take ba. Malam sai kaga kawai kana abin nan ba. Akwai wanda ya gaya man, na san shi, ya ce yanzu ɗan shi in ya zauna a falo in ba haka ya mawaye shi ba, in ya ji motsin sai dai ya ɗauke shi haka ya kankame. In ba ka ba da ya aje ta haka in ya zo ya wub da ita, to yana gama ba ta kwato, sai waje kawai da ita ce shi yana so ya ɗauka. Ban abu na ce ina so na ɗauka. Kuna dariya ne ma? Wannan abun ya baku dariya? Ha. Wata ran ya ce man da daddare yana jin yaron nan ya zo zai ɓaɓɓake mai AC, yana diga yana diga zai zare AC, yana son kuɗi, saboda haka yana zare mai AC, sai da yayo gayya aka to aka kore. Daidai ne haka ‘ya'ya su yi ma iyayensu haka? Daidai ne? Yanzu mace za ta yi ma wannan? Yanzu nan akwai wanda ya san mace a cikin ‘ya'ya a mace ta fito? Na san akwai wadda ta taɓa marin mamanta a nan garin, wannan na sani, amma na jirjiddan mu ma ko yanzu cewa muke wata nan aka zo aka samu a bypass, yayyanta suka ce su ba su san yadda za su yi da ita ba. Ta mari mamansu, mamansu dalilin nan ta mutu. Tana chatting, tana cata shi ki ɗora man sanwa, tana ca ina zuwa. Tana chatting, tana tashi ki ɗora man sanwa, tana ca ina zuwa. Sai ta zo ta same ta ta ce wai wai waye menene wani irin chatting ne kike yi? Ta fisge wayan. Ita kuma ta ce ban wayata, ban wayata. Ta ce ba za a baki ba. Ba sai ta mare ta ba. Ta ce ni ke tana marin ta, ita ma ta daga hannu ta kife ta da mari. Maman nan ta yi mamakin yadda ta haifa ta mare ta, ta mare ta, sai ta faɗi. Aka ja asibiti daga nan ta shine yayyanta suka zo suka ce to yanzu malam mu fa muna ganin yarinya na cikin gidan nan, muna tuna ita ta kashe maman mu, sai mu ji da daddare kamar za mu tashi mu kashe ta. Me mafita? Amma dama ta ce mamansu daga wani wuri ta zo da ita, su babansu ba mamansu ɗaya ba, abin nan baba suka haɗa abin nan ba da ita, mama suka haɗa ita babanta daban. Sai na ce to ku je ku ce mata ta koma wurin babanta ta zauna kawai. Suka ce dan wallahi tana cikin gidan nan wata rana zuciya za ta sa su kashe ta da daddare. To na sa akwai wannan. To amma dai nadir ne, ba kasafai mata suke yi ma mutane iyayensu tsakeranci irin na wannan ba. Wata kuma in ta kai ƙarshen tsakerancin ta tafi ta taba gidan, ta tafi yawon duniyanta, ba dai shikenan ba. Kama da yafi maimaituwa a maza. Sau da haka ni abin da nake kallo, mai ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala dai ya ba mu zuriya tayyiba. Can da aka yi magana cewa Qur'ani ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Mutum ya tsaya iya nan, ka tsaya iya nan ka huta, ka ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, kuma mai ta abin da za mu iya yi na tarbiyya aljiddiya fil iltizam. Na'am.
Hassan Basri ya ce wannan imama din bata kasancewa sai bil ilm.
Bilmi bil ilmi.
Bil ilm.
To kaji ai masifan kuma. Naji Malam Abubakar ya kai. Wallahi abin da sai ka rasa inda za fita. Cewa yayi Hasanul Basri shi ya ce wannan imama din da aka ce waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu mu zama abun koyi ga masu tsoron Allah, aka ce ba zai yiwu ba wannan a samu wannan illa bil ilmi, sai kuma ka yi karatu. In kana so ka zama haka sai ka ta karatu, kai ta karatu, ba ranan bari, ba ranan da kai niyan denawa, sai dai kabari ya zama shine katangarka wajen barin karatu. Al-ilmun nafi' nake nufi, ilmun nafi', ilmi al-ilmun nafi', ilmun nafi' qala Allah qala Rasulullah ma fahimahu salafu minhuma. In an ce ilmun nafi' Allah ya ce, manzon Allah ya ce, abinda magabata suka fahimta daga Allah ya ce, manzon Allah nan ya ce, su ne ilmun nafi. Wannan labudda minhu, shine sai sa mu fita mu daure mu gane abun nan. Littafin nan muqaddima ce muke so mai masa mai ƙarfi, ta yadda ba maimaita shi zamu yi ba, kun dai sani mun gama, mun gama insha Allah ta'ala, Allah kaddara mun gama, mun gama. Kafin mu shiga littafin, kashi uku ne ke gaban mu a littafin, kowane so muke mu fahimce shi tun daga farkon littafin kafin ma mu shiga ciki. Ina fata an gane. Saboda haka shi wannan an bashi wannan mukhtalif a fannoni daban-daban wal funun. Nasha al Harith ibn Asad na'im al bali hadi an nafs, na karanta wannan, hurran fi harakatihi al aqliyya wa yuwajjihuha kayfa yasha'u duna hijrin wala ilzamin bi ra'yin mu'ayyanin ولا بحلقة من حلقات العلم التي كانت تموج في الكوفة آنذاك. من كرنتنا ولعل أظلت بيت المحاسب مع هدوء العيش كان سببا، ya zama wataƙila shine dalili, saboda akwai wadata fi taulidi taqatin uzma, na bada wannan irin gogewa mai ƙarfi, ya samu wannan babbar dama min adh-dhakai inda al-muhasabi. Tawakabaha ay jadwatul lami'a min at-tatallu'i ila al-haqqi, wanda wannan ya hada ya zama ya gwama da irin yanda yake da wata fisga mai kyau mai ban sha'awa wajen son gaskiya, shi gaskiya yake nema. Wa ila al-isham fil qada'i ala azmitko azimmatil fikriyya wa sulukiyya allati haqat bin nas fi asriha. Sannan kuma ta kai shi cewa shi ma ya samu wani kaso na kaddara wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta a wannan lokacin, na wannan abun nan da suke da shi na tunani da na halaye, allati haqat bin nas fi asrihi, wanda ta kewaye mutane, tana tare da mutane, ta fada mutane. Wa qabla kulli shay'in ila ishba'i ay ghaziratin al-aqli, kuma yasa wa qabla kulli shay'in ila ishba'i, wa qabla kulli shay'in ko ila ishba'i ay ghaziratil aqli bima yurdi anhu shabun kal harithi adh-dhahabi adh-dhaki allamma at-tatallu al-ba'id al-ghawr. Wato wanda duk da cewa shi lokacin bai yi wani tunanin maganan kosar da gazirarsa ba, magana aure kenan, ko ya magana aure ko ya maganan wani abu, kawai abin da yake so kawai shi amfani da kwakwalwar shi ya gamsu da abin da yake so a lokacin da yake matashi, na yadda zai samu ya samu abin da ya cancanta na ɓangaren ilimi da ƙwaƙwalwa, ta yadda zai riƙa kallon abubuwa wanda yake shi ya samu zurfi sosai a wannan ɓangaren, ya fi masa akan tunanin waɗannan abubuwa. Ya fito ko? Shakhsiyatuhu wa azimmatuhu an-nafsiyya, yanda yake da shi, yadda yake asalinsa, shakhsiyansa, da kuma wasu abubuwa waɗanda suke liƙe da shi irin na rai, da yadda ya samu ya taka ma kansa burki. Kathiran ma nara ulama al-asr al-hadith yatko yasda'una, ay kama yaqulu al-muhasabi fi kitabihi. Yace da yawa muna samun malamai na irin wannan zamani na wannan, sukan zo su riƙa suka ko suna yin wasu abubuwa dai irin na fito na fito da wannan, kamar yadda shi malamin ya rubuta wannan maganan faman da ya da wasu malamai a littafin sa wanda yake ce ma alwasaya al-atba wa yu'aduna mu'aridihim. Za a samu mabiya kuma za a samu wanda za su fito a riƙa faɗa da mutane. Mutum ya faɗi nan, ya fahimci nan ɓangaren, ya samu abokan gaba wanda za su riƙa rusa abin da ya gina ko wani abu. Wa yunfiquna min dinihim li jadhbi anzarin nasi ilaihim, kuma wasu za su iya ƙoƙarin su akan su ba Allah suke nufi ba wannan lokacin. Da haka in suka samu malami wanda ya fito kawai shi Allah yake nufi, to sai sun yi ƙoƙari su riƙa faɗa da shi, domin suna son yanzu halak mutane su riƙa kallon su ne, mutane su za su riƙa magana, su za su riƙa faɗi. To su ji wani malami ya fito a wancan zamanin irin wannan, wanda gidan ba sa tunanin a samu mai ilimi ya fito gogagge irin wannan, to dole a samu matsaloli na hasada da matsalan fitina daidai wanda ba a rabuwa da ita. Wa zufru bil jahi wal mali fi dunya, ko kuma su rabauta da faɗa aji ko kuɗi ko samun kuɗi. To shi kuma gidansu ma da kuɗi dama. Summa yaziduna ala ma fatina ilayhi al muhasabi min dhara'i ad-dalal allati tamarrasu biha. Sannan bayan haka nan kuma suka ƙara akan shi abinda malamin ya fahimta al-muhasabi akan wasu hanyoyi na ɓata da suka buɗo wanda an goge a kansu a wannan lokacin. An tawafu haulal mawa'idi wal madahib, wanda a lokacin suna za mu suna kewayewa tsakanin Wadan ma wasu kore na cin abinci ko na abin nan, kamar masu yin maulidi da sauran abubuwan da suka samu na bidiyoyi da wasu masabobi waɗanda yake na 'yan firak ne waɗanda suke karkatattu. Fa an sau ila ai wannan, saboda haka ku fa'ani su ko ila afli wannan minaku aflaha af ko ahfaliha bil maladhati. Saboda haka sai mutane suka samu suka riƙa ɗebe kewa, suna zuwa waɗannan wurin saboda su riƙa zuwa tarurrukan da za su ji daɗi. Wa almaha dau'an, suka ƙara ma waɗannan abubuwa haske. Faqtarabu minha, suka yi ta kusantan waɗannan bidiyoyi. To wanda ya fito ko ya ce masu wannan abubuwan babu, sai sun riƙa faɗa da shi, a ce masu wannan abun babu saboda nan ba. Wani ma zai zo ya ce maka alimin mu ci abinci kawai, abinci suke ci. Wa faradu anfusahum alaiha, suka tilasta ma kansu akai. Wasta'adhabu kull dhulli fi sabili ay irdai ashabiha, sannan kuma suka yi duk, suka sa duk wani abu wanda yake abun nan ne ko abun nan ne wanda yake suka azabtar da duk wani abu saboda samu su gamsar da duk wanda bai da wani ƙarfi ko wani abu za su kankanta shi, saboda suna so su gamsar da masu son ai wannan abun, kamar shugabanni ko masu kama da su. Wastakhdamu kull dhaka'i fi da'wati, suka yi amfani da dukkan wata ƙwaƙwalwa ay fi da'wati ila ma yadhhabuna ilai, wajen kira akan abin da suke so su ja mutane akai, min ara'i fajjatun, na wasu ra'ayoyi waɗanda suke ba a tsaye suke daidai ba, wa lalatattu waɗanda suke abun nan ne. La'allahum bidhalika yasbahuna hadithan nasi ala tariqi shuhra, saboda wataƙila akan wannan za su koma su ne abin da mutane ke ba da labari a kansu cewa su ne shahararrun mutane. Saboda aka yayi fama da waɗannan matsaloli na waɗannan mutane masu son wannan, tunda shi ya fito da ra'ayin da bai goyi bayan 'yan bid'a ba, har ma dai kun ji can baya mamansa mata ba gidansu saboda tunanin ta faɗa hannun wanda baya kan manhaji. Ya fito ko? Wala in kana hunaka kathirun min ha'ula'i fala ajabu an ishtaharu bi amwali a'da'il islam. Yace koda ma an samu waɗannan mutane sun yawaita a wannan lokacin, to ba abun mamaki ba ne, sun shahara bi amwali a'da'il islam, da waɗanda suke da dukiyoyin makiya musulunci, domin makiya musulunci za su riƙa taimakawa daga waje. Idan ka duba cikin makayidil yahud, ai shi a Qaramita babban wanda suka ƙarfafa shai wancan wannan Ibrahim Tahir ko bin Ibrahim al-Qarmati, to wanda suka ƙarfafa mai gwiwa ya fito ya ringa ma musulunci yankan kamna, ai yahudu ne. Yahudu su suka kulla shi'a Qaramita, suka ƙarfafa mata gwiwa ƙarƙashin wannan Abu Tahir al-Qarmati, suka sa su suka tafi suka je Makka, har sai da suka hana zuwa aikin Makka wasu shekaru da dama. Aka shekara na 10. Sannan bayan haka nan suka ɗauke Hajarul Aswad dalilin wannan Alkarmati ɗin. Sai da aka ɗauke Hajarul Aswad sai da ya shekara kusan 20 zuwa 22, Ka'aba na nan babu Hajarul Aswad a samanta, an ɗauke shi. Kuma har yanzu yana nan da tsaga, domin sai da aka sa irin wannan kwalkwalin da ake fasa ƙarfe a gaban shi, ya sa wani ya ɗauke shi ya rabka ma Hajarul Aswad sai da ya tsage. Yanzu chemical ne aka samu, duk da yanzu ba ma iya zuwa wajen Hajarul Aswad ɗin ne, shi yasa balle mu gani, amma wanda ya taba zuwa kusa zai gan shi da tsaga, an sa wani chemical ne aka maida shi aka jona shi biyu. Dalilin wannan shaidanin dan shiyan ne Abu Tahir Al-Qarmati, dalilin sa ne, domin sai suka je suka ɗauki Hajarul Aswad suka tafi da shi. Aka samu manya-manya a wannan lokacin na Maka suka ce ya za a yi su bari ko kuɗin su zai kare, sai sun dawo da Hajarul Aswad. Tunda dai mutanen nan kuɗi aka ba su ka zo suka yi wannan yankan kamna, to a haɗu a yi mahaɗa a yi mitin a linka masu abin da Yahudu suka ba su, a dawo da wannan dutsen. Suka ce sun yarda. Sai da aka ja kai taro suka sa aka kashe su gaba ɗaya. Aka koma aka yi shekarun nan, wannan shekara 10 da aka yi ba je aikin haji ba a wasu ƙasashe, duk wanda suka taho dan sun fasa ka, sun ɓata Ka'aban, ƙofar nan ta Ka'aba sai da Abu Tahir ya sa ya girgide ta, ya fito da ita. Aka je cikin ruwan Zamzam aka yi ta kashe mutane ana zuba cikin rijiyar Zamzam, sai da aka sa wajen mutum sama da 40,000 a cikin wannan lokacin aka kashe a wannan lokacin. Na haka daga wannan lokacin shekara abubuwa suka lalace, aka ce ba za a yi yin aikin hajji ba saboda Zamzam rijiyar ta. Shi yasa yanzu suka ɗauki security, kaga kai wani lokaci baka sani ba sai kaga ana sallah wasu tsaitsaye su ce kai kuma ka tashi ka amfani da molan kanka, ka ce ya za a yi wasu ana sallah suna tsaitsaye, ko ba haka ba ne? Dan yake cewa ce ya za a yi su waɗannan sojojin ko 'yan sandan su ana sallah suna tsaitsaye, kai kana ganin su ga suna haka ba komai a hannu. Su sun san me aka yi da can.
Kuma yasa yanzu aka ma batar da rijiyar Zamzam ɗin ma, ba kai saka zo ka ce ga asalin inda take ba. Sai dai wani littafi na nan da na gani, wanda ina ma da littafin, wanda suka yi maganan Madina, suka yi maganan ka Makka, masallacin abin nan. To a littafin ne suka yi bayani, dan shi har an yi hotuna har ƙarƙashin ƙasan, har inda ma Zamzam ɗin, rijiyoyin Zamzam ɗin da yadda ake ɗebo shi, sun yi magana kai. Amma yanzu haka nan kawai ka je kawai ka ce wai ka gano ina ne ma Zamzam ɗin asalin inda yake, sun batar da wurin dan saboda abin da ya faru a wancan lokacin. Dan rijiyar Zamzam ɗin yayi ta zuba mutane a ciki, saboda kawai gaba ɗaya ruwan Zamzam ɗin ya rikice ma ya lalace gaba ɗaya. Ya zo ya riƙe ƙofar Ka'aba, ya girgiza, ya ce ka halitta ni kuma in kashe. Haka ya gaya ma Allah. Abu Tahir Al-Qarmati. To da za ka samu Makayidul Yahud ka gani, in ka duba duka wanda suka bashi kuɗi, taron dangi suka yi, kamar yadda suke wannan allied forces yadda suke, to wannan shi ma allied suka yi, alliance suka yi, suka haɗu ƙasashe daban-daban, wannan suka kawo kuɗi, wannan suka kawo kuɗi, aka yi wani pool, aka tara kuɗi maƙudai, aka ba Abu Tahir Al-Qarmati da shi da mutanensa. Suka zo wannan shekaran suka tare hanyoyi, duk wanda suka taho aikin haji, maza su kashe, mata a yi masu fyaɗe, sai bayan an masu fyaɗe kuma a kashe su. Sai da malamin ya ce sai sun zo sun samu mace, a ce mata in ta shawaya tana ruwa ruwa ruwa, sai mace ta zo ta hau karan cikin ta ta yanka ta. Ya Shi'a. Wanda kaga bai san Shi'a ba to yana cikin hadari, wanda ko ya shiga cikin Shi'a yana cikin musiba. Domin Shi'a ba hanyar da za su kwata-kwata, mutum ya riga ya shiga ciki ya gama yawo, ba hanyar da za a tsira ba ne. Domin duk matsifar da aka samu a cikin addinin Musulunci, ummul khaba'ith wanda ya assasa ta Shi'a ne, yan Shi'a ne. In kana so ka samu wannan Makayidul Yahud ku gani, yana littafi ne yana nan, aka ɗauko littafin nan da Allah yana kan tebur can, za a gan shi wani ja, Makayidul Yahud yana nan kan tebur, ɗauko shi ka haska masu su gani da kansu. Ciki in ka karanta za ka ga masifan Yahudu ba ya kaɗan ba ce, duk wannan abin su suka ƙirƙira shi. To ma in ka koma asali, Abdullahi bin Saba ba Yahude ba ne, ya taso kawai zo ya shiga cikin Musulunci da rigan munafiki, ya ce Musulunci zai, munafiki ne, ba musulunta ya ba, Abdullahi bin Saba. Kuma yan Shi'a ba wanda suke girmamawa, har bukin tunawa da shi suke yi, kamar yadda suke bukin tunawa da Abu Lu'alatul Majusi, su je su buga su tuna da shi, ba Majusi ne dan bauta wuta. Kuma wannan ke nuna mana aure daga jinsin da ba naka ba, da jinsin da baka gamsu da shi ba, masifa ne. Domin ai asalin abin jikokin manzon Allah, shi Husaini da ya je ya auro wancan Narjisa ko, aka ɗauko su daga an yi faɗa, an kashe iyayensu, an kama iyayensu, aka ɗauko su aka ce ‘'yan mata masu kyau. In dai maganan kyau ne ka sai macijiya ta sare ka. Suka je suka ɗauko waɗannan yara, aka ce ba wanda ya kamata. Aka zo aka ce yaran nan kada a wulaƙanta su, kamata ya yi manya daga cikin 'ya'yan sahabbai, abin nan manya-manyan jigajigai su ɗauke su. Wancan ya ɗau guda, wancan ya ɗau guda, shi kuma ya ɗau guda. Narjis ya zo ya zauna da ita, ita ba Yahudiya ce. Na? Me? Shahabalu sunanta? Eh, to kaji sunanta Shahabalu. Eh, ba Narjisa ba ko? Wannan Mahdi ko? Yawwa, gaskiya ga barakallahu fik. To ya ɗauko ta Shahabalu ko? Narjis wadda ta haifi Mahdi ne, gaskiya gara da ka gyara mana wannan abu. To ta zo ta ɗauko, yana nan cikin aqidatu Shi'a, za ga bayanin su. Ya ɗauko ta, aka zo aka auro ta, daga nan suka koma suna ta kare gidansu, suna ta abin nan, ba ka ta samun matsaloli. Su sun yi addini sun abin ɗauƙon gan shi nan. Wannan shine maqaidul Yahud. Ai wannan ciki a ga abubuwa ban mamaki a ciki. Shine yake cewa ai wannan silsilatu a'da'il Islam, dama gaba ɗaya silsilatu a'da'il Islam wanda ake Abdurrahman Hassan Habannak wanda yake Almaidani shi yayi shi, shine Makaidul Yahud abarat tarikh. Wannan makircin Yahudu ne, in ka bi tarihi ka ji, za ka ji abubuwan makayid bi ma'anar kalima cikin wannan littafin abarat tarikh. Dama ya ce a cikin tarihi in ka bi za ka yi ta gani abubuwa ga sunan Makaidul Yahud.
To saboda haka wannan shine nan abin da ya kawo maganan nan wurin da yake cewa a lokacin malamai suna fito na fito da masu ƙwaƙwalwa, masu tunanin a canza bid'o'i, amma fa suna amfani da kuɗin da suka tara daga makiya musulunci. Shine abin da nake magana. Kuma ko yanzu interfaith daga ina ke samu kuɗin da ake ta ba su suke tunanin cewa a samu wahdatul adiyan, addinan duk su liƙe guda ɗaya, mutum ya ce ba ruwan shi kawai, su duk abin da suka sani kawai duk ɗaya ne ma duk gaba ɗaya. Daga ina suke samu kuɗi? Ba ƙungiyoyi ba ne na abin nan ba, a ce international organization, ko ai maganar UNICEF, ita ma tana kula da wasu abubuwa, tana abin nan ba, a ce tana so a yi fassarar kaza, a zo a yi fassarar kaza, a koyar da ilimi kaza, duk a ce abin kaza abin nan, ko WHO, World Health Organization. Duka waɗannan ƙungiyoyi ne waɗanda manufofinsu sai in ka je can inda za ka gano me suke yi, me suke yi. Ba alkhairi ba ne waɗannan mutanen. Kawai dai muna ganin su ne a zahiri, muna tunanin suna da wani amfani, amma a musulunci ba abin da suke musulunci banda ruguzawa. Ku koma cikin Almawsu'atul Muyassara, kowanne ka ji me yasa ma aka assasa su. Kuma ko lokacin da muke secondary school da aka yi mana abubuwa, ba mun karanta tarihin yadda ma aka assasa su ba. Sannan bayan haka nan yanzu da za ka samu wannan Almawsu'atul Muyassara ko Almawsu'atul Mufassala, shi dai wannan ya fi wuya, dan shine latest akan waɗannan ƙungiyoyi na duniya yake magana. Almawsu'a encyclopedia na ƙungiyoyi shine Mawsu'a Muyassara, encyclopedia of waɗannan ƙungiyoyin. Za ka ji su kowace, za ka ji ta, za ka ji manufofinta da yadda aka assasa ta da cibiyarta da yadda ma shugabanta ma yake da kuma me manufofinsu. Duka suna da aims and objectives nasu, suna da mission, suna da visions, duka da aka sa wurin. Kai karanta ka gani da kanka. To wannan shi ma ya samu wannan matsala saboda lokacin akwai waɗannan ƙungiyoyi, sai suka fito su ma suka dinga taimakawa, ana ba su kuɗi suna faɗa da masu addini. Ay fi da'wati ila ma yadhhabuna ilayhi, kun gani, min ara'in wannan fajja, la'allahum ay bidhalika yasbahuna hadithan nasi ala tariqi shuhra. Ka gani. Falain kana hunaka kathirun ay min ha'ula'i fala ajaba an ishtaharu bi amwali a'da'il islam, kunji, wa wasa'il ilamihi, sun yi amfani da dukiya da kuma kafofin watsa labarai. Wannan media da kake gani ana amfani da ita ko dai imma wato abun nan ba a ce akwai wani athaluthu ai al wannan wanda ake ce ma al-mubashshar, wanda yake abun nan din mutane min sharril al-mubashshar. Akwai wata ƙungiya su uku ne da abun nan ɗinsu, sai dai na manta abun nan ɗinsu, da na jero muku su cikin nan littafin ya kawo su, waɗanda ake cewa akwai manya-manyan cibiyoyi na ƙungiyoyi waɗanda aka ware su ba abin da suke yaɗa ban da sharri. To wannan ta dalilin wannan ake amfani da su ta kafofin watsa labarai, ta hanyar ilam, ta hanyar kafofin watsa labarai a faɗi abubuwan da ƙarya ne, a ce musulunci haka yi. In ka kaɗi wannan ka ce musulunci shi haka yi. Ka dilli ko da wannan maganan da ake maganan September 11, ai abu ne wanda su da kansu yanzu suna ta faɗi, shiri ne na musamman aka shirya tun lokaci kaza ma, kai baka san ba mu san abun nan ɗinsa ba. Ai wannan da ya shahara, amma ai imma an yashtahir, amma an yashtahara rajulun ko haribun munzu shababihi ila shaykhatihi min kulli ma fihi mazannatu shuhra. A ce maka mutum ko a samo shi yanzu wanda zai taso tun yana yaro har zuwa tsufansa yana gudun wannan abubuwan, to abu ne mai ban mamaki. Hajara limujalisiha wa libasiha, ya kaurace, hajirun limujalisiha, ya kaurace ma waɗannan wuraren zaman waɗannan da irin yadda suke shiga da wani abu, wa kullu ma yu'addi ilaiha min al-a'mal, da duk abin da zai kai ga aiki a hada shi da waɗannan ƙungiyoyin ya kaurace masu. Wal khawatir, fa hadha huwa mawtinul fakhri wal ajab al ujab. Wannan shine wurin da ya kamata mutum ya yi tunani kuma ya alfahari da wannan, ya ba da mamaki a ce malamin da ya bullo a cikin wannan guguwa, a cikin wannan ambaliya ta ruwa, kuma duk da aka shi Allah ya ƙwace shi a cikin wannan babban matsala. To wannan shine abin mamaki. Fa ba'da an hajara al-Harith ay ko abahu, bayan shi Haris din ya kaurace ma babansa saboda wannan abun nan matsala, li annahu qadariyul madhhabi, ko mun yi maganan farko, saboda yana wannan matsala. Al-qadariyya ce qaumun ne yankiruna al-qadra wa yaquluna innal insana khuliqa li fi'lihi, ay khaliqun li fi'lihi. Nan qadariyyan ne yake fassara mana taƙaice, kada ka ce qadiriyya ba qadiriyya ba, qadiriyya daban, qadariyya daban. To qadariyya aka ce qaumun ne yankiruna al-qadra, Su ne waɗanda suke musun ƙaddara. Wa yaquluna, suna cewa innal insana khaliqun li fi'lihi, mutum shi ya halitta aikin da zai yi. In kai ka so kai dama sai kai dama, in ka so kai hagu kai hagu, ba Allah wai bai da komai akan wannan. Wannan kuma shi muka yi magana ranar Asabar ne ko ranar Lahadi ne ko aka nuna wannan magana ta su ƙarya ne, ranar Lahadi ne. Ya fito ko? Saboda aka yi ƙaurace ma babansa akan wannan. Wa talabahu bi talaqi ummihi, ya nemi cewa ya saki mahaifiyarsa, li'annahu kana yara kufr al-qadariyya, domin shi yana ganin yan qadariyya kafirai ne a wannan abun nan ɗinsa, yana da wannan fahimta. Ishtaddat bihi al-faqa, to dalilin wannan kuwa fa yanzu baba ba dole ya riƙe kayan shi ba, ya riƙe kuɗin shi, ya ƙwace kuɗin sa, ya ce to ka fitan mana daga, ka fitan man daga dukiya ta, tunda baka so na, baka san abin da nake yi, kuma har ka ci a saki mamanka. Na aka dole daga nan ya shiga cikin wani hali. Wa masahu al-ju'u wa badadatul libas, ya koma yunwa ta kama shi, ya koma yana sa kaya irin wanda ba san shi ba wajen sa su. An ce badadatul libas shine kaya irin na rashin galihu, shine su'ul hal wal hay'a, a ga mutum da mummunan hali ko kuma kyau babu kyau saboda abubuwa sun canza na rayuwa. Saboda wannan shine takunkumin da duk ake ma wanda zai addini. In dai za ka yi addini kuma ciyar da kai ake ana shayar da kai, to sai ka sha mamaki wata rana, domin da an haɗa baki da wani zai ce manufan shine a daina ma komi, ka dawo dole ko kana so, dama su ke riƙe da kai, su ne cin ka, su ne shanka. Wannan shi ya haifai. Amma dalilin wannan bambancin ra'ayin da ya fahimta ya ce har ma a rabu da maman shi. In baba zai ma ɗan shi haka, menene za ka yi? Ku kalli yadda aka yi fama da Mus'ab bin Umair da mamansa. Ɗan gata ne, oda ake mai na turare ba daga ƙasar waje, da kayan sawa da takalman sawa daga ƙasar waje. Manzon Allah ya faɗi da kanshi, ya ce lokacin da Mus'ab bin Umair kafin ya musulunta, manzon Allah ya ce ya san shi a cikin Makka babu yaron da ya kai shi kwalliya wajen gyaran gashi ko kaya masu kyau ko takalma, oda ake masa. Ya ce turarensa babu irin sha lokacin a cikin ƙasashen Larabawa, oda ake masa. Don haka in Mus'ab ya wuce kana cikin gida sai ka san ya wuce, in ya wuce ta layi ka bullo sai ka san ya wuce saboda ƙanshin turarensa. Amma lokacin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Larabawa daga cikin girmamawa ɗan nan gadin shi ma ake saboda kada wani, amma maman shi sai da ta kulle shi ta riƙa marin sa a fuska saboda ya musulunta. Ta wannan duk akwatunan kayan nan sai da ta ƙwace su, sai da ya koma yana yawo da gwado mai faci, ko in ce mayafi, don wata ba su san gwado ba yanzu, amma wannan sai manyan kwano suka san gwado, a wata zama san gwado ba. To gwadon shi mai faci ya taho wata rana, manzon Allah yana zaune da sahabbansa, ya kalle shi ya fashe da kuka, ya ce ka, ya ce na san yaron nan matashin nan a Makka, malam kayan shi sai an masa oda daga waje, ba yaron da ya kai shi gyaran gashi da kuma sa turare mai kamshi, amma yau saboda musulunci yana yawo da faci. Annabi ya ta kuka. Daga nan ma sai aka ce kai ya ma yi hijira ya tafi Madina tun kafin manzon Allah. Aka tura shi Madina, shine farkon ambasada na musulunci a Madina. Tafi Madina, ya je Madina ya ci gaba da da'awa. Kafin annabi ya je Madina ya kama manya-manyan jigajigan 'yan Madina sun musulunta. To amma ku kalli lokacin da aka kashe shi a Uhudu, shi ya riƙe tuta. Da aka kashe shi aka zo ana so a rufe shi a mai lufafa, mayafin da yake jikin shi bai iya rufe shi. In an ja an rufe kai sai buɗe kafafu, in an ja an buɗe an rufe kafafu sai kai ya fito. Sai annabi ya ce ku ja mayafin ku rufe mai kai, kafafun kuma ku nemo wannan abun nan din, ya suke ce masa, ku zo ku sa mai a wajen kafafunsa ku rufe shi. Bayan an gama annabi ya ƙara kallon shi ya ce Allah, mutanen nan na yarda da su, kuma ku ziyarce su ku yi masu sallama. Duk wanda aka sa shi nan wurin kuka zo kai mai sallama, idan kuka zo za a dawo mai da ran shi ya amsa, daraja ce wurin ku. Waɗannan mutane na yarda da su. Ya ce oh Musa, na san shi a cikin Makka ba yaron da ya kai shi kwalliya, ba wanda ya kai shi sa kaya masu tsada, amma yau gashi nan mayafin da za a rufe shi ma an rasa saboda ya musulunta. Allah ka karɓe su, Allah na yarda da su, ka yarda da su. Shi yasa yanzu har yanzu muka je Makka, muka je Madina, ake cewa mu je mu kai ziyara wurin mu sallama dan mu ma mu samu albarka. To kaji, saboda haka ba yau aka fara yin wannan ba, dan haka magabata sun san wannan. A gidan kuma ana iya tsanakka, wanda kake hudda da shi yana iya ƙyale ka, wanda yake baka ya daina, ya ma hana wasu su baka, duk dan saboda ka riƙe addini, abin da suke so sai an ga bayan ka. To kuma ba sai ka dogara ga Allah ba.
Shine kawai wanda ya riƙe Allah bai rasa komi ba, wanda ya rabu da Allah kowa ya riƙe kuma bai riƙe komi ba. Na maimaita magana nan mirara wa tikrara. Na haka wannan baban shi ne da ya ga ya shiga wannan addini ya ce to farko abin da zai ƙwace duk dukiyarsa gaba ɗaya. Kuma mun karanta wannan kissoshi, shi yasa muke karanta tarihi. Ku kalli kissan Zulbijadaini. Zulbijadaini baba maraya ne, dan uwan babansa ke riƙe da shi, tare suka nemi kuɗi suka tara dukiya, dukiya ta yi ƙarfi, sai shi yaro ya musulunta. Ya ɓoye musuluncinsa yana jira baban ya fara shi ma ya musulunta, har ya ga dai baban nan yaƙi, har annabi ya yi hijira. Sau da haka ya fito fili ya ce shi fa ya musulunta, yana so bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka musulunta? Ya ce ya musulunta. Ya ce shi ne mafi munin labarin da ya taɓa ji a kundansa. Ya ce saboda haka yanzu abin da yake so dukiyarsa da ya sani ko tsinke ya aje masa abinsa. Ya aje, ya ce kayan da ke cikinsa ma ya tuɓe masa, sai da ya maida shi tsirara. Mahaifiyarsa lokacin ta kalle ta yi kuka, sannan bata ma musulunta ba, ta ɗauko wata fata ta bashi ta ce ya naɗa, fata ce raba biyu, ya rataye ɗaya a wuya ya ɗaura ɗaya, ya nufi Madina. Aka ce sai ya yi tafiya, baya da abinci, bai da guzuri, bai ma san hanya ba, kuma a ƙasa. Sai ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ga rana ga sahara, sai ya kwanta ya ji kamar ma mutuwa zai yi. Amma in ya tuno da wurin wanda zaya, sai ya ƙara ƙarfin gwiwa ya ta tafiya har ya kai Madina. Sadda ya kai Madina kasa ganin manzon Allah ya, saboda yadda ya isa gashin shi yayi gaja-gaja. Da ya iso Madina, ya zo iso masallacin manzon Allah, yana so ya ga manzon Allah amma ya kasa, sai ya bari ya iso wajen magariba, ya laɓe a wani wuri wanda bai iya ganin manzon Allah kanan. Sai da aka yi sallah asuba ya shiga cikin masallaci bayan annabi. Annabi ya kalle shi ya ce matashi daga ina? Da ganin ka matafiyi ne kai. Ya ce ya kwashe labarin sai ba manzon Allah. Annabi yayi kuka, sahabbai suka yi kuka, ce mai zalbijadai ne. To amma ƙarshen rayuwa da aka tafi aka je yaƙi aka kashe shi. Abdullahi bin Mas'ud yana ba da labarin cewa yana kwance da daddare sai ya ji ana motsi kashaf kashaf kashaf, sai ya ga annabi ne da haske da Sayyidina Abubakar da Umar, an riga an tona kabari. Aka zo annabi ya shiga cikin kabari ya ce a miƙo mai shi, aka ɗauko shi aka miƙa masa, ya sa shi a kabari, ya ce ya Allah, wannan bawa ya fito bai da kowa, bai san kowa ba, ya biyo saboda Allah, saboda manzonka. Allah ina son shi, na yarda da shi, ya Allah ka karɓe shi, ka yarda da shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce bai taɓa gurin mutuwa ba ya mutu sai ran nan. Ya ce ya yi gurin ina ma da shi ne a kabarin nan ya samu wannan daraja. Ya fito. To saboda haka waɗannan, haka wannan bawan Allah shi ma ya samu wannan matsala. Wa badadatul libas hatta laqad kana yusabu bil iya'i, har sai da aka gan shi wani lokaci wato yana fama da ciwo na kasawa, ya sare alaman ya gaji, ya kadu ya qa'uduhu anil harakati, har ma sai da ya kai ga wani lokaci kusan bai iya motsi, min al-athari, min athari ju'i, saboda tsananin yunwa, saboda fa gidansu faɗan nan da aka yi. Kama ta haddatha bidhalika anhu tilmidhuhu al-Junayd ibn Muhammad al-Baghdadi, kamar yadda ɗalibinsa ya ba da wannan labari, ce dalilin faɗan nan da suka yi da baban shi na maganan shi zai riƙe manhaj na ahlus sunna, baban shi yayi mai ya sa yayi sanctioning din shi, ya ƙwace dukiyar gidan. To sai da aka kai ga wani lokaci har yakan kasa tashi, yakan kasa zama, yana abin nan ɗinsa, wahala ta kai wahala, abin nan ba. Wanda ɗalibinsa ya ba da labari, daga cikin ɗalibansa akwai Junayd ay ibn Muhammad al-Baghdadi. Hadha ar-rajul ay ala basatatihi hadhihi, wannan mutum a sauƙinsa, wasafahu al-Imam Ahmad. Imam Ahmad zaman shi kaman ba kowa ba, amma Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya sifanta shi bi annahu kal asadil murabat, kaman zaki ne a wajen fada in aka abun nan ɗinsa. Wa gasha alaihi ba'da sama'ihi yatakallamu baina talamidihi ay min haythu la yarahu. Ya zo wurinsa wata rana, ya shigo bayan ya ji maganansa, yana magana ɗalibansa a cikin ɗalibansa inda bai gan shi ba. Wa qala ma ra'aytu fil haqa'iqi mithla hadha ar-rajul, ya ce shi bai taba ganin wajen tabbatar da gaskiya ba kaman wannan mutumin. Bal wa mughriyatu baitihi, na'am, na yi tsallake ko? Wa ma ra'aytu mithla talamidhahu ma'ahu, ban taba ganin kamar yadda ɗalibansa ke zama gaban shi ba. Laqad asha baina mughriyati asrihi, ya rayu bayan a tsakanin abubuwa dai na rudani da ke zamaninsa da abubuwa. Bal wa mughriyati baitihi ghariban, hamma na gidan shi ma ya zama kaman bako. La tastahwihi ay nazwatun, babu wani abu na sha'awa da take danne shi, wala taqahuruhu shahawatun, ko wata sha'awa ta murkushe shi na duniya ko na wani abu nasu.
Wala yatajawabu fi arja'i qalbihi shay'un ghayra al-haqqi. Kuma duk yanda aka yi, ba wani abu da yake yadda a cusa cikin zuciyar shi in ba gaskiya ba. Wal adli ma'a nafsihi wa ma ghairihi, da adalci ga kanshi da waninsa. Wal bahthu anhu, da nema akan gaskiya, baina manahijil ilmi wa qawaid suluki, akan maganan tsari na ilmi da kuma ka'idojin yadda masu bauta suke da ɗabi'unsu. Fa huwa ghaniyul batin, dan haka mawadaci ne a ɓoye, ko da ana ganin shi a cikin fili a wannan mara wadata. Matinul zati, mai ƙarfi a zatinsa. Laysa bi mutajin ila ma yahtaju ilaihi farighul batin, baya da buƙata irin buƙatar wanda baya da komi a zuciya ke da buƙata wanda za abun nan ba. Almutazzul ladhat, wanda shi kawai abin da yake nema ya ji daɗi, min wasa'il takmil suna'iyya li shakhsiyatin mumazzaqa, na cewa mutum ya samu wani hali ko na hanyoyin da mutum zai ce wai ya kammala, wanda mutane yawanci suke neman irin wannan, wanda wannan rusa mutunci yake. Bal huwa sa'idun bil faqr, yana jin daɗi da yadda Allah ya bashi yanzu, tunda an ƙwace dukiyar gida saboda wannan, duk da haka nan ya gamsu. Shadidul hubur bil ju'i, amma fa ko da yaushe yana fama da yunwa ba ɗan kaɗan ba, amma kuma ya daure. Azimu thiqati billah, yana da girman amincewa Allah zai bashi mafita. Na'imul bali, hankalinsa kwance, fi zilalin rida, a inuwan wadatuwa da Allah. Kun ga ran na ai mun karanta nan cike, wani aka tambaye shi aka ce menene arzikin da yake da su, ya ce shi arzikinsa guda biyu ne. Arziki na farko shine yadda da ya da Allah. Arziki na biyu da ya bamma mutane kayansu. Ya fito? Arziki na farko gamsuwa da Allah. Arziki na biyu baya neman komi wurin wani, ya yadda Allah shi zai azurta shi, ko in ya samu daga Allah, in bai samu ba daga Allah. In Allah ya taimake mu zuciyarmu ta zama haka, za mu zauna lafiya. Mutum ya gamsu da Allah ya fi masa kowa. Sannan mutum ya gamsu da arzikin nan dai na wurin Allah. In ya so ka samu za ka samu, in bai so ka samu ba ba yadda za a yi. In duddun mutanen duniyan nan suka ce suna son ka samu, Allah bai sa za ka samu ba, wallahi ba za ka samu ba. In ko duk mutanen duniyan nan Allah ya yanka rabanka ka samu, suka taru su hana, wallahi ba za ka hannu ba, sai ka samu. Ya fito? Sai aka ce mai wanda suka tambaye shi da ya gaya masu haka ya ce wannan shine arzikinsa. Malam Sani, yau muna tare ko ban kira ko sau ɗaya ba. Abin ne ya isa gaba na nima, aikin ya kai aiki. Sai suka ce aiko za ka wahala, aiko za ka yi rashi, suka gaya mai. Ya ce kuna bani mamaki a ce mutum wanda mai gidansa majibinsinsa shine wanda ya mallaki sama da ƙasa da abin da ke cikinta, sannan ku yi tunanin zai rashi. Ba ku san Allah ba. Haka ne? To aka kai da wannan shi ma shine na'imul bali fi zilali rida, ay matinu shakhsiyya, sannan kuma ga ƙarfin dagewa a irin matsayinsa, bima ya ta'allaqu fi qalbihi, saboda abin da ya samu ya riga ya haska zuciyarsa, yana cikin zuciyarsa, min umqil basirati wahdatiha, waye na tsantsan ƙwaƙwalwa da yake da ita. Ina ganin mu bashi haka. Lam yarda al muhasabi, faqara ce jayyida, sai gobe da mun kai wajen al muhasabi wa ulama ya ahli al ahwa, amma da ya bashi haka nan. Gobe in Allah ya kai mu sai mu karasa mun dawo. Na'am. Na'am.
Ɗalibin nan makarantar ne yana nan Aliyu Road, wai an yi kidnapping shi tun ranar Alhamis, a sa shi a addu'a.
Nan gan abun nan.
Eh, nan Aliyu Road Apapa.
To Allah ya bashi, to Allah ya bashi mafita. Tun ranar Alhamis ka ce? An ce akwai ɗan uwa ɗalibi ne yana zuwa karatu nan akan wajejen Aliyu Road ɗin nan, an yi kidnapping ɗin shi tun ranar Alhamis. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mafita, ya kuɓutar da shi da shi da sauran yan uwa gaba ɗaya. Muna fata Allah ya kare mu daga wannan fitina dan tsarkin sunayensa. Allah ya ba mu mafita. Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa wal fuqara wal ghuraba wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina wa ala sa'iril muslimin al muwahhidin fi kulli makan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، واعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.